Lawyer. Idan aka cire wani memba a cikin Zamfara, ba ma maganin wai memba 10 ba ko 9, in an cire memba biyu ma, Zamfara ba ta da minimum requirement constitutionally. Majalisar Zamfara ba ta da minimum requirement na zamanta majalisa. Ko da ni ba lawyer ba ne, amma tunda shi lawyer ne ya fassara mana. Don haka daga lokacin da aka cire wani memba ko wasu membobi daga ciki, aka yi denying nasu zaman su members, so Zamfara ba ma majalisa ba ce. Zamfara for now ba ta da ma majalisa. Ba ma magana wai ɓangaren mu ba ko ɓangaren wancan, ba su da, babu ma majalisa Zamfara. Kuma I challenge him ya yi mana proving a constitution inda Zamfara take da majalisa. Don haka duk abin da gwamnati ta yi cikin wannan period daga February last year zuwa yau, duk abin da aka buƙata sa hannun doka, wallahi is illegal, is null and void. Ba abin da babu, dole ne sai ya yi bayani gwamna ko bayan ya ban mulki wallahi. Amma tun da lauya ne kuma dan Gusau ne kuma yana ya zama bias, ya hito ya gaya ya kariya ga wannan, tun da shi lauya ne, ni ba lauya ba ne.
Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a daidai irin wannan lokuta da muke kawo muku irin wannan shiri na musamman, musamman a ɓangaren siyasa wadda take ta sulo a daidai wannan lokaci. Kamar dai da masu saurari suka sani, irin yadda ake kai rana da kai komo dangane da matsalar majalisar dokoki ta jihar Zamfara, wadda tuni majalisar ta dare gida biyu, inda waɗansu suke zaman su kuma waɗansu suke zaman su, wanda wannan yasa wasu masana shari'a suke ta tsoma bakin su kan wannan sha'ani, musamman abun da ya shafi doka. A kwana-kwanan nan wani lauya a garin Gusau ya bayyana cewa 'yan majalisar da suka kafa waccan sabon majalisar ba wata doka ko kuma wata dama wadda ta suka samu daga kundin tsarin mulki.
Babu wani tanadi na shari'a da na sani wanda zai ba wasu 'yan majalisa dama na su je su yi zama na daban ba tare da sauran 'yan majalisa ba, ba kuma waɗanda suka keɓe kansu daga zama ba kuma a cikin majalisa. A babu wani tanadi na shari'a. Ba ni hasashen akwai wata doka da ta ba su dama su zauna bayan an dakatar da su, kuma an dakatar da su ne bisa jingina ga doka. Kuma su 'yan majalisar nan da aka dakatar suna da shari'a a gaban kotu da suka sa suna ƙalubalantar dakatar da su da aka yi, suna ganin cewa an saba ma doka, kuma kotu tana nan kan magana. Fahimta ta zama misali waje majalisa ko cikinta ko ma ina ne suka zauna, kamar ya saba ma wannan matsayi da kotu ta kai. A doka dai da ta kafa majalisa shine constitution, wato tsarin doka na ƙasa. Ban ga wani tanadi da ya bayar na cewa akwai wani yanayi da zai zo da majalisa za ta iya raba kanta ba. Babu wata doka cikin constitution da na sani wadda ta ce akwai matsi ko wani yanayi da 'yan majalisa za su iya zuwa su buɗe wata majalisa ta daban wadda ta saba ma wadda aka sani saboda an dakatar da su ko kuma suna da wani ƙorafi wanda suke ganin cewa an masu ba daidai ba. Babu wannan tanadi, ban san shi ba.
Wannan ya sa muka tuntuɓi ɗaya daga cikin 'yan majalisun guda tara, wato Honorable Aliyu Ango Kagara, ɗan majalisa mai wakiltar Talatan Mafara ta Kudu, domin mu ji shin me zai ce kan waɗannan maganganu da wannan lauya ya yi.
Wato wannan lauya ni ma na ji bayanan shi, amma abin da nake tunani, wato ya kamata mutane da adda profession irin na lauya, duk da al'amura suka lalace, kada su zama bias. Ita Zamfara, in ka cire wata local government, Zamfara bata zama complete ba. So ba magana ce ta Gusau ba ko magana ta Zurmi ko magana ta Mafara kuma, a'a, muna magana Zamfara State entirely ake magana. So wannan lauya ya zo yana maganan wai bai ga inda doka ta ce a yi haka ba. Ina son in tambaye shi waɗannan tambayoyi tun as a lawyer ya gaya mu. Akwai inda constitution ya ce ana iya dakatar da member? Tun da shi lauya ne, ni ba lauya ba ne. Ya gaya man inda constitution ya ce ana iya dakatar da member wanda aka zaɓo, don babu shi a constitution. One kenan. Magana da ya yi ta cewa wai members suna da case kotu na challenging, wannan ba gaskiya ba ne. Ya kamata ya yi bincike as a lawyer before ya fito ga kafar watsa labarai ya magana. Ba su da wani case a kotu na challenging abin da aka yi. Ni ɗai adda case a kotu akan sanadiyar haukar da sun kai. Amma sauran members ɗin ba su da case a kotu. Ya fara bincika ya gano, kada ya zama bias, ya ɗauki cewa wannan abu ana yaƙin 'yan Gusau ne ko mi. A no, ya zama lauya, ya tsaya ya yi abun a matsayin shi na professional.
Sannan na biyu, as a lawyer ina son in tambaye shi, dokar da ta yi establishing state assembly ta Najeriya ta ce maximum of 40 members, majalisa maximum of 40 members, minimum of 24. Zamfara tana cikin masu minimum of 24 members. For whatever reason aka denying din membership ga wani member cikin 24 ɗin nan. Shin Zamfara ta samu requirement na minimum? Ya gaya mana as a lawyer. Idan aka cire wani member a cikin Zamfara, ba ma maganin wai member 10 ba ko tara, in an cire member biyu ma, Zamfara ba ta da minimum requirement. Constitutionally, majalisar Zamfara ba ta da minimum requirement na zamanta majalisa. Ko da ni ba lawyer ba ne, amma tunda shi lawyer ne ya fassara mana. Don haka daga lokacin da aka cire wani memba ko wasu membobi daga ciki, aka yi denying nasu zaman su members, so Zamfara ba ma majalisa ba ce. Zamfara for now ba ta da ma majalisa. Ba ma magana wai ɓangaren mu ba ko ɓangaren wancan, ba su da, babu ma majalisa Zamfara. Kuma I challenge him ya yi mana proving a constitution inda Zamfara take da majalisa. Don haka duk abin da gwamnati ta yi cikin wannan period daga February last year zuwa yau, duk abin da aka buƙata sa hannun doka, wallahi is illegal, is null and void. Ba abin da babu, dole ne sai ya yi bayani gwamna ko bayan ya ban mulki wallahi. Amma tun da lauya ne kuma dan Gusau ne kuma yana ya zama bias, ya hito ya gaya ya kariya ga wannan, tun da shi lauya ne, ni ba lauya ba ne. Ya kawo mana inda an ka ce lalle wannan doka ta ba da dama a yi suspending member. Tunda mu ba daidai muke ba, to mun ji, to shi ya kawo mana inda an ka ce doka ta ba da su yi abin da sun kai. Kuma ya fassara mana wannan section da ya establishing in state assembly. Zamfara tana da 24 members kuma shi an minimum requirement, amma illegally ana running din da mutum 13. Ina ta zama majalisa? A wani wuri? Ya gaya mana. Har judgment akwai na Supreme Court. In bai san abin da yake ba, ya je ya koma ya je ya bincika, ya bi constitution, ya samu senior colleague din shi su yi guiding din shi. In kuma ya shigo siyasa mai.
Zuwa yanzu, Honorable, akwai wata matsaya da ake ƙoƙarin cimma domin daidaita waɗannan matsaloli da suke faruwa da kace na ce domin samun maslaha ga mutanen jihar Zamfara baki ɗaya?
Ba mu da wata matsaya da bayan mu ci gaba da aikin mu da constitution ya ba mu, don zaɓo mu an kai, kuma constitution ya ce wannan zaman is our duty, kuma za mu ci gaba da yi ne. Constitution ya ce mu yi, kuma shi ya samu ke yi, kuma constitution ya aza gwamna, kuma shi ya zaɓe mu, shi ya aza mu. Don haka za mu ci gaba da abin da ba wani wanda ya sai hana mu mu yi abin da constitution ya samu, tun da don haka aka zaɓo mu.
To, muna godiya Honorable Aliyu Ango Kagara kan wannan ƙarin haske da kai bisa ga waɗannan maganganu na wannan lauya wanda ya yi bayanin cewa ba ku da wata gurbi a doka na yin abubuwan da suke faruwa a daidai wannan lokaci.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.